Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 13, kashi na biyu, wanda kuke sauraro daga bakin dai Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Mobile TV. Kada ku manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Jidaya ta ci gaba da ba sarauniya labari, ko da na ga na soki aljani da mashi tamkar na ɗekari dutse, na yi tsawa, amma ya ɗauke ni a bakin komai ba, ya ci gaba da keta hazo da ni, sai raina ya ɓaci. Take na zaro wata kaifaffen wuƙa a ɗamara ta farasol, na zuba mata ido, na hura bakina, na riƙa hura mata iskar bakina a hankali. Take wuƙar ta fara ɗaukan zafi tamkar an sa ta a wutan maƙera. Tsaban masifa, wuƙar ta yi jajawur, ta koma baƙa ƙirin, ƙarshe ta koma koriya shar har tana ɗigan wuta. Ko da na ga haka sai na murmushi, na taɓe iya ƙarfi na, na burmama ifritin nan wuƙa a ƙahon zuci. Kayya, tamkar goji haka wuƙar ta ratsa shi, wani baƙin jini ya fitan ɓurgu dankali. Lallai gaba da gaban wai aljani ya taka wuta. Aljani fa ya kwarara ihu gami da ruri, tsaran masifa da balbalin bala'i da ta ratsa ifritin aljani bai ma san lokacin da ya sake ni ba, ya sama yana ihu, ni kuma na sulmiyo ƙasa abinka da bakin ifritu. Cikin daƙiƙa 15 ya wartsake, ya kurara ihu, ya yo ƙasa, ya biyo bayana yana ruri. Jar uba Jidaya. Na dira a ƙasa, shi ma ifritu minal jinni na dira, suka yi arba da juna. Aljani ya kece da dariya, a ƙarshe daka min tsawa: "Ke ƙaramin mara kunya, ki sani in dai na alƙawari to fa sai na cika. Lallai na ma sarauniya Juda alƙawarin zan kai ki bangon duniya, in jefa ki a tsakiyar tekun Bahar Sufiya, ki zama abincin halittun ruwa, shine kike tunanin za ki kuɓuta a hannuna?" Gida ta ce, na murmushi mai cike da izza da nuna jin kai, na ce da ifritu: "Kai wawa ne kuma lusari mai bin umarnin mace, ga ka aljani mai girman izza amma mace kake bauta ma." Ta ɗaga murya ta ce: "Tir da jaruntarka, lallai yau za ka san wace ce Jidaya, domin sai na ɗanɗana maka azaba kafin in tura ka ƙiyama." Oho, ifritu min aljinni fa ya fusata, kalaman Jidaya sun ƙona masa zuciya, ya kwalma ihu kamar ƙiftawan ido, ya ɗamƙi wuyana ya maƙure, ya ɗaga ni da hannu ɗaya, ƙafafuna suka dinga reto a sama tamkar an rataye ni. Jidaya ta ce idanuna suka firfito suka yi jajawur, numfashi na fara ɗaukewa, dab nake da mutuwa, shi ko tsinannen aljanin sai da shaƙe ni yake yana murmushin ƙeta. Can na fara ganin taurarin mutuwa har na fara ce rai da rayuwa, na sadu da zan mutu a hannun ifritu, sai zuciyar tawaye ta ta motsa, na tuna da girman alƙawarin da na ɗaukan ma al'umma ta. Jida ta ci gaba ba sarauniya Uzuliya labari cewa tsakaninmu tsananin shaƙa da ifritu min aljinni ya yi min sai da na ganin taurarin mutuwa, na yi iya yi na domin in ƙwace amma na kasa. Idanuna suka firfito suka yi jajir tamkar garwashi, har na fara sarewa, na sallama zan mutu a hannun ifritu. Kawai sai zuciyar tawaye na ta motsa, na tuna alƙawarin na ɗaukan ma al'umma ta cewa zan samar musu da ‘yanci. Sai zuciya ta kufula, fushi na ya ƙaru, na kumbura bakina, na tara yawu, na tsitsa ifritu a idonsa. Jar uba, tamkar na tsira masa mashi, idonsa ya fashe. Aljani ya kwalma ihu ya jifa da ni tamkar mage, na dire. Aljani ya girgiza ya fidda shafceciyar takobi ya tunkaro ni, ma na afka masa. Muka kace mai daga zamin yaƙi mai taken kar ta san kai. Tabbas ifritu ba ƙaramin sadauki ba ne, domin sai da ya kusa hallaka ni, sai da ya min sara bakwai, ya min miyagun raunuka wanda suka riƙa azabtar, suka riƙa zubar da jini tamkar idaniyar ruwa. Duk da cewa ifritan aljanin ya min lagalaga, amma ban sare ba kuma ban kare ba. Muka ci gaba da gwabzawa. Muna cikin karan ɓatta ne kifa min wawan duka a ƙirji dankali. Tsabar ƙarfin dukan sai da na yi aman jini, na yi baya tsabar wuya, na durƙushe bisa gwiwowina. Aljani ya kalle ni ya bushe dariya, a ƙarshe ya zare takobi yana da ita ya ce: "Ke ƙaramar jaruma uwar tawaye, tabbas daga yau, daga yanzun nan tawaye ya zo ƙarshe." Jin haka na motsa, na miƙe da ƙyar, na ce: "Ina wawa, nasara a farkon yaƙi ba shi nasara ba, kai nasara a ƙarshen gumu shi nasara." Na nuna shi da yatsa na ce: "Tabbas ni ce ajalinka, kuma babu mahalukin da zai iya dakatar da tawaye." Dan ƙari mamaki ne kama ifritu, ni ne nake gaban mutuwa shine har nake cika mishi baki. Ya fusata, ya hassala, ya kwalma ihu, ya yo kaina da mugun nufi. A makance ya kawo min sara, na kauce. Tsaran mugun nufi sai da ya kusa ya faɗi. Kafin ya jiyo na ɓarkaɗe wanda ki bayansa da ƙafata, ya tafi zai faɗi a guje. Na bi shi na damƙi wuyansa, na haɗa shi da wani ƙaton dutse. Jar uba, take dutsen ya ragargaje, fuskan aljani ta fata-fata. Kafin ya wani yunƙuri na burma mata takobi a ciki, takobin ta huda shi har baya, aljani ya yi sama.
Na nuna shi da ‘yar yatsa tare da suburbuɗo kalaman tsatsuba a saman aljani ya kama da wuta ya ƙone ƙulmus, nan tasa ta ƙare. Ni kuma tsabar wuya da na sha sai da na yanke jiki na faɗi sumammiya, sai da na kwana na ƙone sannan na farfaɗo. Lokacin da na farfaɗo sai na ganna wata ƙasaitacciyar fada kwance a wani katafaren gado, jama'ar aljannu sun kewaye ni baki ɗaya. Raunukan da ke jikina an samun magani, na tashi na zauna. Sai aljanu suka cika da murna suka sanar da sarkinsu. A guje ya zo ya zauna a bakin gado ya ce, jinjina a gare ki ya ke uwar tawaye. Na kalle shi na ce, ku su waye? Me yasa kuka yi min wannan? Wa yasa kuka yi min wannan taimakon? Me kuke shirin yi min? Sarkin aljanu ya ce, sunana Sarki Shuraibu, ni ne sarkin aljannun wannan yanki. Ki sani ya ke Jidaya, ɗaukacin aljannun wannan yanki suna miki fatan alheri da kuma nasara domin ki raba mu da babban matsala. Na ce, mecece matsalar taku da na ba ku da ita? Sarki Shuraibu ya ce, tsinanne kuma la'ananne baƙin aljani Ifritu min aljinni shi ne matsalar mu. Shi ya kasance azzalumi na ƙarshe, ya addabe mu, ya zame mana annoba. Mun yi yunƙurin yaƙansa sau 10 amma ba ma nasara. Yau ga shi kin tura shi ƙiyama, lallai ke ta musamman ce, tabbas za ki gagara kuma za ki shahara a wannan duniyan. Kwana 2 na yi a wannan fadar sannan na shirya muka yi ban kwana na nutsa cikin duniya domin neman sojoji na. Sarauniya Uzliya ta ce, to na je da kuka ƙare da Ifritu minal jinni. Ta ce, tafiyar kwanaki 9 na yi kusa Tafiyar kwanaki 9 na yi bisa doki na na tsinci kaina a wannan dajin. Abin da ya haɗa ni rigima da arnin daji ko shine na kasance ina jin matsanancin yunwa. Gashi guzurina ya ƙare, sai na shiga farauta. Kwatsam sai na ga wata barewa a guje, na yi bayanta na ƙure mata gudu da hannu na kama ta na ɗaga ta sama, sai na ga wasu arnan daji su 40 sun kewaye ni. Na daka musu na ce, kai arnan daji, me kuke nema ne a gare ni? Babban su ya ce, bare wadda kika kama tamu ce, ki miƙo mana ita idan har kina so ki rayu. Sai da mushi na ce, a'a, barewa fa abin farauta ce, kuma ni ce na farauce ta, saboda haka ba zan ba ku ba. Tabɗijan kawai ai sai suka zazzage ta kubba suka afka min, ni ko makami ban ɗauka ba, na taɓe su na karya mutum 13. Ganin haka sai shauran takwas suka ruga a guje suka faɗa cikin daji, ni kuma na zauna na kama gyara barewa ta, sai na gasa namar na fara ci. Kwatsam sai ga gayyar arnan daji marasa adadi ciki har da sarauniyarsu, inda muka yi musayan kalamai, ƙarshe ta kai mu ga musayan takubba. Mun ɗauki tsawon sa'a 2 muna musayan takubba, na kashe arna ba iyaka. Ƙarshe suka ji babu daɗi babu riba, suka tabbatar babu nasara, tilas suka ja da baya. Ni kuma ci gaba da cin gasassen naman barewa ta. Haka dai suna ji suna gani suka ƙyale ni. Gida ta kalli Sarauniya Uzliya ta ce, to kin ji karo na da su, shi ne suke shakka ta. Sarauniya Uzliya ta ce, za ki iya kuma kin fi haka, jinjina a gare ki uwar tawaye. Gida ta ce, babu lokaci a halin yanzu. A halin yanzu ya nufi birnin Kiev domin Sadauki Fawan. A halin yanzu zan nufi birnin Kiev domin Sadauki Fawan jarumin maza Ahmad suna dab da halaka. Kafin sarauniya ta ce wani abu, Jida ta tattaki ƙasa, take ƙasa ta tsage, sai ga wani basamudan aljini ya fito ya gaisuwa ga Jidaya ba tare da ta amsa ba ta ce, Uzrai, maza ka ɗauke mu ka aje mu a birnin Kiev. Kafin ta rufe baki, aljani ya sure su ya sama tamkar walƙiya ya ɓace a gajimare. Cikin daƙiƙa 60 aljanin ya jira a tsakiyar birnin, ya jira a tsakiyar dakarun ƙasar, inda suka yi Sadauki Fawan da Unad da'ira. Kai da gani ka san an sha fama, domin jikin Fawan da Unad babu inda baya ɗigar jini, sannan ga gawawwaki nan sun fi ƙarfin ƙirga gaba ɗaya amma ƙasa ado da jini, tabbas an sha daga. Sadauki Ahmad da Sadauki Fawan sun kashe mazaje, sun yi yaƙi ne har ƙarfinsu ya ƙare, shine jama'ar birnin suka taru za su yi masa rubdugu, ƙiris ya rage mai afkuwa ta afku. Dib aljani ya jira, Hidaya da Sarauniya Uzliya suka jira tare da jan daga tabdijam. Nan fa kallo ya koma sama, dakarun birnin Kiev suka maida dubansu zuwa ga Jidaya da Sarauniya Uzliya. Sarkin yaƙin ƙasar ya daka ma Jidaya tsawa ya ce, kai tsinannu, ko kuma daga ina? Jidaya ta ce mu ne makara yaƙi, in dai muka zo to ba sai mun shafe maƙiya. Ganin Jidaya sai Ahmad da Fawan suka samu ƙwarin gwiwa, suka mance da raunukan jikinsu, suka daidaita, suka zamo su huɗu suka fuskanci maƙiya suna masu jinjina takubbansu, inda sarkin yaƙin birnin Kiev ya yi tsawa, dakarun suka motsa game da jinjina makamai, ya ƙara tsawa yana cewa a fara yaƙi, lallai ku tabbatar kun matsinannin nan kisan wulaƙanci. Kai ya sa nan fa dakaru sama da miliyan 1000 suka yi kowa game da ruri suka afka ma dakarun tawaye da niyyar kawar da su a doron ƙasa. Nan fa aka sha daga.
Dakarun tawaye suka riƙa zarya suna maƙiya kisan gilla tamkar guguwar annoba, kamar balbalin bala'i. Haka dakarun tawaye ke sauke mazaje gidauniyar mutuwa, ba sa barin wani kai face sun fille shi, haka ba sa barin wani ƙirji face sun ɓarke shi. Tuni suka samar da bolan gawawwaki, kogin jini, ƙura ta haɗu ta sama, aka daina ganin kowa kuma aka daina ganin komai, sai sautin ihun mazaje gami da ƙaran haɗuwar takubba. Lokacin da ƙura ta yi sama ta tokare sararin samaniya, sai lamarin ya ƙazanta, domin kisan gilla dakarun tawaye ke mazaje ya ƙazanta, kisa suke babu sassauci, tura maƙiya lahira suke babu ƙaƙƙautawa, ko ina ya ɓaci da jini. Kai ko dakarun birnin Kib suka ga masifa da balbalin bala'i sai suka tsorata. Dakarun tawaye a tare suka janye jikinsu a filin daga, inda Jidaya, Fawan, Ahmad da Sarauniya Uzliya suka jeru da takubbansu na ɗigar jini. Nan fa dakarun birnin Kib da dakarun tawaye aka yi turutsutsu, kowane ɓangare na gurnani. Jida ta dubi sarkin yaƙi Kaufu ta ce, kai namiji, ka sani babu wata gaba a tsakaninmu, kawai hanya ce ta biyo da mu ta ƙasarku, zub da jinin ya isa haka, ka umarci mutanenka su kauce su ba mu hanya, ko kuma lamarin ba zai muku kyau ba. Jin haka sai sarkin yaƙi Kaufu ya bushe da dariya tamkar ya zare, a ƙarshe ya ɗaure fuska tamkar ya hango ajalinsa, ya kama Jidaya tsawa ya ce, ke munafuka, kina nufin ke jama'a ki kun kashe mana mutane a banza kenan? Lallai hakan ba zai yiwu ba, tabbas yau sai kun mutu. Ran Jida ya ɓaci, ta rabka ihu ta kan suna cewa, kafin mutuwar mu bari kai in tura ka kiyama. A hasale shi ma yayo kanta, suna haɗuwa ya kawo mata makawan sara, ta sanya takobi ta kare. Kafin ya ƙara wani yunƙuri ta soka matsinin mashi a ƙirji, kai ya sa take ta fasa ƙirjin, jini yayi waje, tsaron musifa ya kwalma ihu. Kafin ya rufe baki tuni Jidaya uwar tawaye ta sanya takobi ta tsinke kan tsinanne dan ƙari. Ganin haka dakarun suka razana, suka zubar da makamansu, suka durƙushe bisa gwiwowinsu suna masu tuba. Jidaya ta ce, ku kwantar da hankalinku, Jidaya ba ta kisa sai da dalili. Ko ku koma birninku ku shaida ma sarauniyarku Sulsiya dakarun tawaye su kwana ɗaya a birninta. Kwana ɗaya suka yi a birnin Kib suka yi ɗamara, inda sarauniya Sulsiya ta yi ɗamara da dakarunta su 400 suka bi dakarun tawaye da zumman yaƙan sarauniya Juda. Lokacin da tawaga ta yi nisa aka tafiya, sai sarauniya Uzliya ta dubi Jida ta ce, ya shugabana, ina labarin sarauki Kalwan, Unad, Yarima Fanna da kuma ɗana Yarima Unaiz? Jida ta ce dukkan sun haɗu a birnin Dar suna faɗa da tarkon, suna fama da tarkon baƙin azzalumin sarkin mai suna Shiwawa. Jida ta ce duk da cewa shi Iblishi ne, za mu yi aron gama da shi. Sarauniya Uzliya ta ce, ya shugaba ta, wane ne kuma shugaba Shuwawa? Carab sarauniya Sulsiya ta karɓa ta ce, shi gawurtaccen sarki ne mai mulkin ƙasar Dar. Ƙasar Dar ƙasa ne mai girma da faɗi mai ɗauke da tarin jama'a a sama da miliyan 10,000. Akwai zunzurutun jarumai a ƙarƙashin ikonsa, gwanaye a fannin sara da suka sama da miliyan 4,000. Sannan shi sarki Shuwawa ƙasaitaccen matsafi ne kuma shu'umi, domin yana rikiɗa sama da halitta 1,000. Ta ƙara kanta cewa lallai akwai aiki a gabanmu, domin sai mun goga da 'yan maza. Jida ta ce tabbas karo da maza ba daɗi, amma kuma za mu kara. Suka cire tafiya ba ji ba gani har tsawon kwanaki 9. A rana ta 10 suka riski birnin Dar, zagaye yake da wata ƙatuwar katanga mai ɗanɗan tsaro. Tabbas tsawon katangar abin mamaki ne da zai yi wuya ɗan adam ya iya ganin wannan katanga. Amma da ya ƙarewa katangar kallo ya ce, kai jama'a, ta yaya mutum ya iya gina wannan katanga? Jin haka Jida ta ce, ba mutane suka gina ta ba, aljannu ne suka gina ta da baƙin dutse, kuma an kwaɓa ƙasar ginin ne da ruwan dalma. Saboda haka babu wani banu adam da zai iya rusa wannan katanga. Sannan ƙofar birnin ƙwara ɗaya ne, kuma aljannun ne suka sana'anta shi da narkakkiyar baƙar dalma. Saboda haka ita ma ƙofar babu wani mahaluki da zai iya karya ta. Sadauki Fawan ya ce, ya shugaba ta, to yanzu yaya za mu yi mu shiga wannan birni har mu karɓi 'yan uwanmu? Kafin Jida ta yi magana sai suka ji wata murya a tana cewa, kai tsinannu, ku sani baka da wani iko ko ƙarfi da za ku iya shiga wannan birni. A tare Jidaya, Sarauniya Uzliya, Sarauniya Suldiya, Ahmad da Sadauki Fawan da kuma dakarun Sarauniya Sulsiya 400,000 suka ɗaga kawunan sama jar uba. Ai sai suka yi alba da wani dakari a saman wannan katanga, yana ɗaya cire da cewa, Sarki Dar ya ce a sanar da ku cewa ku ji ranar da cikar sa'anni 2 zai kashe 'yan uwanku, kuma zai jeho mu gawawwakinsu ku ɗauka ku gaba, domin baya buƙatan haɗa fuska da ku, kar uba. Kafin dakaran na rufe baki, tuni Sadauki Ahmad ya saita shi da kibbau, ya saki mad Ya saki mai kibiya, kibiyar ta je ta fasa ƙirjin tsinanne silmiyo ƙasa ya karere dankali. Ai faruwan hakan ke da wuya sai suka ji an busa ƙaho a cikin birnin Dar Tabdijam. Sarauniya Sulsiya ta yi tsara ce, abokai, tabbas za fa a yi ta, domin kisan wannan dakaran ya janyo dole sai an buɗe ƙofar birnin Dar, kuma ku sani buɗe wannan ƙofar daidai yake da buɗe mahaukatan zakuna kuma mayunwata da suka shekara ba su ci abinci ba. Jin haka jiya ta ce, wannan shine burinmu. Ta ɗaga ta ce, su buɗe ƙofar za su samu abin da suke so, kuma mu ma za mu samu abin da muka zo nema. Kar uba. Ai tana rufe baki ƙofar ta yi ƙara, take aka wangale ƙofar. Ayyo, sai ga gayyan dakaru sama da miliyan 40 sun fito suka yi sahu-sahu. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin dakarun tawaye. Shugaban wannan runduna mai suna Kaharu ya kwarara ihu a ƙarshe daka ma dakarun tawaye tsawa ya ce, kai fallasassu la'anannu, kun aikata kuskure kuma za ku mutu a dalilin kuskurenku. Jida ta ƙare man kallo ce, kai wawa, ba mu ne za mu mutu ba, kai dakarunka ku ne za ku mutu, kuma ni ce nan dan kashe ku. Jar uba. Sarauki Kalharu ya fusata ya rabka ihu yana mai cewa, ku saro min kan wancan mara kunyan. Ho ho, ai sama dakaru 10,000 ne suka yi ɗauki kan Jidaya suna kuwa, ita ma ta tana gurnani tamkar zakan yadda kwashewa 'ya'ya. Suna haɗuwa ta yi dariya a cikinsu, ta ƙara dariya a cikinsu dankali. Wani aiki sai mai shi, tabbas Jidaya jidali ne kuma Jidaya bala'i ne, domin komawa gefe ta yi kawai sai aka daga ganin dakarun nan na kifewa a ƙasa suka dawakansu kaf sai da suka tunkuyi ƙasa. Jar uba. Ana wannan wurin sai da kowa ya tsorata. Jida ta daka ma Kalharu ɗana ce, kai wawa, idan zaka turo ma Jidaya mazaje to kar ka rage ko ɗaya, domin ita annoba ce, maganinta sai dai Ubangiji. Ta ɗage murya ta ce, lalle ka koma ka shaida masa cewa Jidaya ta ba shi zaɓi guda biyu, ko dai ya saki min dakaru na sannan ya karya tutarsa ya kafa tawa, ko kuma in birkice garin baki ɗaya in kashe kowa in ƙara gaba. Shugaba Kalharu ya ƙyalƙyale dariya ya nuna Jidaya ya ce, ke yarinya, kada ki murna dan karenki ya kama zaki, to wannan zakin dai shine ajalinki. Ya ɓarka ihu ya yi tsawa, ɗaukacin dakarun suka afka wa Jidaya, ita kuma ta fara aikinta. Take ta ƙulla ciniki da mutuwa, ta riƙa zuriya tana kutsawa cikin gayyan maƙiya, duk inda ta ratsa sai ka ga jini na ambaliya, kawuna na tashi sama, jikkuna na zuba ƙasa, sara da suka Jidaya take kamar ruwan sama. Ƙura ta hartai sama, aka daina ganin kowa sai ihun mazaje da kuma ƙaran haɗuwan takubba danƙari. Tsawon daƙiƙa 100 Jidaya da maƙiya suna baƙin artabu a cikin baƙar ƙura. Kwatsam aka ji Jidaya ta kwalma ihu, daga nan kuma sai aka ji tsit, babu ihun mazaje kuma babu ƙaran haɗuwar takubba, sai toƙin baƙar ƙura kawai ke tashi. Nan fa hankalin kowa ya tashi, wai me ya faru ne a cikin wannan baƙar ƙura? To jama'a, don jin me ya faru a cikin wannan baƙar ƙura sai ku tare mu a littafin Dakarun Tawaye, littafi na 14 wanda ni Shiraihu Usman zan karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV a shiri na gaba. Mun bar ku lafiya.